Lokaci. Magana ta farko ita ce abin da ya shafi maganar tsaro a jihar Zamfara. Wa bil akasi, kwanan nan na an ji cewa a wasu yankuna su 'yan bindiga suna amfani da bama-bamai akan hanya, sai a taka sai bam ya tashi, wanda har jita-jita ta fara maganan cewa ana ganin kamar Lakurawa. Ka san haka ake a harkar tsaro, ko sai a firgita mutane, kamar yadda ka san lokacin corona ana zaune kawai sai a ce ga ta nan ta taho Maraban Jos, ga ta nan ta gangaro, yadda ka san wani mutum ba ana ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan. So wannan maganan, hatta maganan mai girma gwamna da aka yi fira da shi ɗazu a DW, ya faɗi cewa magana ce da bata da tabbas, amma dai suna nan suna bincike. To ni saƙon da zan aika zuwa ga su 'yan bindigan nan wanda suke yin amfani da bama-bamai a hanya, bam ya tashi, su ji tsoron Allah. Dalilin da ya sa na ce su ji tsoron Allah, lokaci ya yi da ya kamata su bar yankin nan ya zauna lafiya. Wayin kana duk da akwai wasu abubuwa da suke ainihin wato faruwa, eh? Yawwa, su ma su zauna lafiya. Shine a kowane irin abu na Allah yana da wa'adi. Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da farko kuma ƙarshensa ba ta da ƙarshe. Tunda Allah ya yi duniya, ya sanya mutuwa guda biyu ake, ko dai wanda zai mutu ya huta, ko wanda zai mutu a huta da shi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina zaune ga an zo wucewa da gawa, ikalle ta ice mustarihun aw mustarahun minhu, ko dai wannan ya huta ko an huta da shi. Sabbai suka ce, me kake nufi da mal mustarihu wal mustarahu minhu? Waye ya huta, waye aka huta da shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ice bawan Allah mutumin kirki, daga ran da ya mutu, duk yadda duniya take zaune lafiya, ba komai a cikinta na kai a ganinka, to bai gane cewa yana zaune cikin matsala ne sai ran da ya batta ya koma zuwa ga Allah. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa idza wudi'atil janazatu ko jinazatu, in aka ajiye gawa, wa hatama lahar rijalu ana anaqiha, mazaji suka ɗauke ta akan kafaɗa, fa in kana salihatan, in ta kirki ce, abin da take cewa qaddimuni, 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 ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. Ko kuma akasin haka, ko kuma ka mutu a huta da kai. To ku yi ƙoƙari kowanne ran da zai mutu ya koma zuwa ga Allah, hutu yayi ba hutawa aka yi da shi ba. Amma wallahi duk mutumin da mutuwa ta samar da ya mutu, shi hutawa aka yi da shi ba huta yayi ba, to akwai matsala. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine, tunda Allah subhanahu wata'ala ya yi duniya, duk wanda ka yi mu'amala biyu zai tuna ka. In kun rabu, ko dai ya tuna alherinka ko kuma ya tuna wa sharrinka. To ku yi ƙoƙari daga baya ku dawo ya zamanto inda duk kuka rayu da mutane, ya zamanto sanda ba kowa a cikinku, ya zamanto alkhairinku mutane za su tuna, ba kuma sharrinku ba. Sannan abu na uku, mutane gidaje guda biyu kowa yake gina makansa. Ko mutum ya gina makansa gida mai kyau bayan ya mutu, ko ya gina makansa gida wa mara kyau. To ku yi ƙoƙari ku zamanto kowannen ku ya gina makansa gida mai kyau bayan rayuwar ta ƙare. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, a labari ya ishe ni ta hanyar bin tuntuɓar wasu wanda abin ya shafa, kuma sun tabbatar min haka ne. Wannan saƙo ne zuwa gare su, su 'yan bindigan. Ɗaya daga cikin dalilan da suke kokawa a kansa shine ana farma mutanensu ba bisa ga haƙƙi ba. To yanzu ya kafa kwamiti, tunda ya ce duk mutumin da yake da wata gudunmawa da zai bayar, ko yaya gudunmawa take, don jihar Zamfara ta zauna lafiya, to a shirye ike Yana buƙatar gudunmawar don jihar Zamfara ta zauna lafiya. To, based on wannan, ya kafa wasu kwamiti don bincika dangane da abin da su waɗannan 'yan bindigan suke kuka da shi a wasu gurare wanda ake musu. Zan ba da misali kawai gari ɗaya, shine garin Tsafe. Ɗaya daga cikin inda suke kuka da shi akwai garin Tsafe. Ragowar waɗanda ba su sani ba su je su bincika tsakaninsu da Allah. Shin matakan da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya ɗauka, Dr. Dauda Lawal Dare, a abin da ya shafi yankin Tsafe da suke kukan wasu abubuwa na faruwa, ya ɗauki mataki ko ya fara ɗaukar matakin da ya dace akan matsalar ko bai fara ɗauka ba? Idan ya ɗauka, su ya kamata su ji tsoron Allah, su ba shi gudunmawa, su ba shi lokaci. Inda duk suke ganin suna da matsala, su bi hanyoyin da ya dace wajen sanar da su cewa sanar da shi ga matsalolinsu, ga abin da ke damunsu, ga kuma yadda za a yi a gyara matsalar. In suna da tabbacin cewa matsalar ta kai zuwa gare shi bai yi wani abu ba, to lokacin ne in suna da wata magana da za su yi sai su ainihin wato yi. Amma dai mu abin da ya bayyana gare mu, wasu gurare da suke da kuka, lallai ya kafa kwamiti da bibiyar me ya faru kuma da ɗaukar mataki bayan ya samu tabbacin cewa ga abin da ya faru. Da haka su ji tsoron Allah, su bari jihar Zamfara ta zauna lafiya, su daina tashin bama-bamai. A je a sa bam saboda wasu, bam ya zo ya tashi wasu, kaga akwai matsala. Kuma shi bam in ya tashi, kowa ya riga ya san illarsa da ɓannar da ike. Wannan ne shine kiran da muke yi. Sannan abu na ƙarshe a wannan gabar, mun sha kira ga 'yan jihar Zamfara su ji tsoron Allah, su cire siyasa. Kun san ɗaya daga cikin masifar da take damun mu a ƙasar nan, akwai lokacin da za ku ga wasu na shiga bala'i, amma wasu amfanuwa suke da bala'i. Saboda haka da an ce muku an kai hari, sai kaga wanda ba jam'iyyar gwamna yake ba jin daɗi yake, saboda shi yana ganin gajiyawar gwamnan, su kuma dama ce gare su, musamman idan. Saboda haka da wanda yake da addu'a da zai yi, da wanda yake da wata gudunmawa da zai ba, da wanda yake da wani saƙo da zai isar zuwa gare shi ta hanyar da ya dace, inda ake ganin mai girma gwamna ta bayyana nan gurin kurakure ne, ai masa nasiha ta hanyar da ya dace mana. Ai shugaba ne shi, mutum ne. Sannan kowa ya riga ya sani a manhajinmu na sunna, yi wa shugabanni nasiha, ko da ta irin waɗannan hanyoyin ne, a yi shi da uslubin da shugaba zai fahimci eh lallai nan gurin ya tabbata kuskure ne, gyara ake so yi, ba cin mutuncinsa ake so a yi ba. So da Allah, duk wanda yake da wani abu, ko da faɗa za a yi ta irin waɗannan hanyoyin, a yi shi da hanyar da shi mai girma gwamna zai fahimci eh da gaske wannan abin matsala ce akwai ta, gyara ake so yi, ba cin mutuncinsa ake so yi ba. To wanda yake da wannan gudunmawar, da wanda yake da addu'a, da wanda yake da wani abin da zai yi, lokaci yayi da 'yan jihar Zamfara ya kamata duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar, a duba girman Allah a tashi a ba da wannan gudunmawa don wannan jihar Zamfaran ta zauna lafiya. Ko kuma mutanen gari ko mutanen ƙasa da ba 'yan jihar Zamfara ba, wallahi su sani cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara yana da haƙƙi na addu'a a kansu, saboda wannan fitina ka kumanta daga can ta taso, kuma magance ta kuma kamar magance kaso 60 cikin 100 ne na matsalolin tsaron nan. Ashe kaga inda har wanda ba ɗan jihar Zamfara ba zai taimaki mai girma gwamnan jihar Zamfara da addu'a ya magance matsalar jihar Zamfara, wannan asasi ne na magance matsalolin nan masu ainihin wato yawa. Da haka muna roƙon Allah Ta'ala da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, wannan gwamna na Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, Allah ka riko da hannunsa, Allah ka yi masa jagorancin da ya dace, Allah ka sa shi ne mutum na ƙarshe da sababinsa jihar Zamfara za ta samu sauƙi akan wannan fitina da take ciki. Kuma ko ba komai, ba mu ce maka an daina ba, ba mu ce maka a'a ba a yi ba, amma wanda yake da insafi da adalci ya san cewa rigingimin da matsalolin suna yin sauƙi, suna yin ƙasa a jihar Zamfara a yanzu. So muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya masa jagoranci, Allah kuma ya ɗora shi akan daidai akan wa'annan abubuwan dan tsarkin sunayensa. Sannan ɗan uwa Alhaji Hadi da muke tare da shi can gurin Isa Kaita inda ake harkokin kasuwanci, shi ma an samu jarrabawa ta gobara a gurin.
Wadda kun san kuma hasara ta dukiya yadda take iri-iri, dukiyarka ta kama da wuta, kana kallo tana ci, ba abin da za ka yi mata, sai ta babbake. To wannan abu ne da yake da tashin hankali. So muna roƙon Allah, Allah ya mai masa da sabon arziki, Allah kuma ya sa shi a mizanin aikinsa mai kyau, Allah ya ɗaga darajarsa da shi duniya da lahira. Sannan mu tuna ne mutane na ƙarshe, mutum biyu. Akwai wasu mutane a jihar Kaduna nan. Akwai wato chief of staff na gidan gwamnatin jihar Kaduna, shi ma sunansa Malam Sani, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kaduna yake da suna Uba Sani. To akwai wasu mutane guda biyu, da shi chief of staff da kuma wani bawan Allah ana ce masa Alhaji Aminu Zaria. Wayannan mutanen, farko barin fara da shi chief of staff. Wayannan mutanen suna buƙatar addu'a. Kun san ɗaya daga cikin matsalar shugabanninmu galibi abinda Bahaushe ke cewa ba a mugun sarki. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba? Galibi za ka samu ɗaya daga cikin matsalar shugabanni, sai ka samu mutanen da ke zagaye da su ba mutane ba ne da manufarsu ta manufar al'umma ko shi mai mulkin da ya janyo su ita ce a gabansu. Galibi za ka samu abin da ya kawo su shi ke gabansu, ko da ko mai mulkin zai feluwa, daga baya su bar jikinsa su komawa wajen wani. To wannan bawan Allah wanda shi mai girma gwamna ya ɗora masa nauyi, ni na san ƙoƙarin da yake da faɗi ka tashi a wannan jiha ta Kaduna, da duk irin abin da ya san zai yi wajen mai girma gwamna ya samu nasara akan dukkan al'amura a jihar Kaduna. Na biyu, wala siyama musamman abin da ya shafa harkar tsaro bizzati, to yana iya ƙoƙarinsa. To ire-iren wa'annan bayan Allah da kasan suna yin abin da ya dace don al'umma, to wajibi ne ka bayyana ma mutane alkhairinsu, sannan kuma ka roƙi al'umma su biyo su da addu'a don tabbatuwa akan haka, da kuma shi kansa mai girma gwamna ɗin, Allah ya ci gaba da azurta shi da mutane waɗanda za su ƙarfafe shi, ire-iren waɗannan bayan Allah mutanen kirki. Shi wannan bawan Allah, shi kuma na biyu, Alhaji Aminu Zaria. So ko jiya wani bawan Allah ya zo guri na, dalili yasa yana bani labari. Kusan za ka samu duk inda mai girma gwamna yake da wasu abubuwa ko matsala ne tsakaninsa da wani a matsayinsa na mai mulki, ba zigawa yake yi ba. Ya ce, a ranka daɗe, ya kasan kai ne mai takalmin ƙarfe, duk wanda ka taka ya taku, take shi kai, ka san haka ake yi. A'a, shi ba haka yake yi. Dan ni a bakin Ɗan Balki Komanda na fara jin sunansa. To sai na fara jin alkhairansa nan da can, nan da can, nan da can. To sai zaman to daga cikin gudunmawa da aiki da yake yi, duk inda ya fahimci cewa mai girma gwamna yana da matsala da wasu mutane ko wani abu ko wani abu, shi yake tashi ya sasanta. Ƙoƙarin yake yi ya za a yi ba ya ƙara wa mai girma gwamna makiya ba. Duk inda ya san cewa wani abu zai taimaki mai girma gwamna, shi zai yi wajen. To kaga irin waɗannan mutanen su ake so a ja, ba yau ana rigima da wancan ba, gobe ana wa. To wayannan mutanen guda biyu, tsakani da Allah, suna buƙatar addu'a su ma. Muna musu addu'a, muna roƙon Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare su, ya tsare imaninsu da mutuncinsu, Allah ya riƙo da hannunsu su ma, ya ci gaba da ɗora su akan daidai don su ba da shawarar da take ta daidai don al'umma ta amfana da abin da yake na daidai, kuma jiha ta zauna daidai. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.